Hafsat Sirajo mai shekaru 24 ita ce ake zargi da kashe wannan matashi ɗan jihar Bauchi Nafi'u Hafizu ɗan shekaru 38. Kana suka haɗa baki da mijinta suka yi shirin yi masa jana'iza. Rahotanni sun ce sun sanar da 'yan uwan marigayin cewa ciwonsa ne ya tashi har ya yi halinsa. Da take bayani a hannun 'yan sanda, Hafsat ta ce ita ce ta hallaka shi ta hanyar caka masa wuƙa bayan da ya ƙoƙarin hana ta kashe kanta.
Mun yi dambe da shi, ya ƙwace wukan a hannuna, to na yanke a hannu, jini na ta zuba. Sai ya ce in je in cire kayan jikina. Na je na cire na sa wasu. To na fito daga ban ɗakin sai na gan shi yana kwance, don da an ba ma shi da lafiya, ya sha magani ne yana kwance. Kawai sai na ga wukan a gefe, shi ne ɗauka na dinga daddaba mishi, yana gudu, na bi shi da shi har sama. Shi ne ya tsallaka balkoni ya kwanta. Ni kuma sai na sauko na fita a gidan, na tafi famasi aka min dressing.
Shi ma mijin wannan mata Ɗayyaba Abdullahi ya bayyana yadda lamarin ya kasance ta ɓangaren sa.
Ni dai bana nan, kamar da yamma haka sai ta kira ni a waya, sai take ce mun sun yi samu faɗa ita da Nafi'u. To ya kai mata wuƙa zai yanki hannunta, ta ƙwace, ta caccaka masa wuƙar, sakamakon wannan ya rasu. A baya tana yawan cewa za ta kashe kanta, har tana ɗauko makami, ko ni ma na sha mun sha ɗan haka gwagwarmaya da ita akan ta ɗauko makami za ta kashe kanta.
Malam Adamu Muhammad shine malamin da ya yi mamacin wankan gawa, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi a gaban 'yan sanda.
Na ɗaga shi a na ɗaga shi na ga duk jikinsa akwai caccaɓa wuƙa gaba ɗaya. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan aikin ni ba zan iya shi ba. Ita kuma ta ce dan ba aikin ba ta kashe kanta a nan take yanki, in ba mai wannan ba ta kai kanta.
Wani aiki kenan?
Wannan wankan. To gudun idan mun fita za ta iya kai kanta, ta gudun kar a zo a yi biyu ba ba ɗaya ba wannan. To yana daga cikin gaskiya abin da sa ne wannan wankan.
Kai a
Eh wallahi. An yi wanka, an sako da shi, an sa shi a makara.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano dai ta ce za ta miƙa waɗanda ake zargi zuwa gaban kotu da zarar ta kammala bincike.